Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙanwar matata. Kashi na 23. A ɗakin Hajiya kuwa, Sara ta yi kuka kamar za ta mutu. Bata so jin salama a ranta ba sai da aka kunna ƙira'an nan. Zuwa an jima can sai ga Khalil ya shigo ɗakin. Shi bai ma ɗauka ta iya fitowa ɗin ba. Sai da ya shiga ɓangaren nasu ya tarar bata na, sannan ya dawo nan. Ga ƙarin haƙuri, Nafisa. Luhu-luhun idanunta ta ɗago tare da faɗin, "Alhamdulillah." Kallon Sara Khalil ya ce, "Main, ta so mu tafiyan mata yi. Ina za ku?" Hajiya ta tambaya. "Asibiti nake so mu je na duba ta." Hajiya ta gyaɗa kai tana cewa, "Allah ya ƙara sauƙi, sai kun dawo." Khalil ya amsa da amin, ita kuma Sara ta miƙe ta fito, ya biyo bayanta. Abin da ya matuƙar bashi mamaki shine lokacin da take cikin ɗakin Hajiya, babu wannan warin da take yi ko kaɗan, amma tana fitowa warin ya dawo. Bai ce komai ba har suka isa ɗaki. Kallon ta yana faɗin, "Za a canza famfas ɗin ne?" Ta girgiza kai. Sai ya nufi wardrobe ya ɗauko mata hijabi, ya saka mata, sannan suka fito. A cikin mota ma karatun ya kunna, yana kallon yadda Sara ta kwantar da kanta jikin kujera, ta limshe ido. Suna isa ya shiga da ita lab, ya ɗibi jininta ya ba da a yi gwaje-gwaje, sannan suka fito suka nufi x-ray room. Nan ma sai da ya examining vagina ɗinta sosai. Kusan test kala 10 ya sa aka yi mata. Ba su suka dawo gida ba sai past 10. Wasu tests ɗin sun fito a ranar, wasu kuma sai bayan kwana 8 za su fito. Wanda suka fito a ranar guda huɗu ne, kuma gaba ɗayansu komai normal. Guda ɗaya ne ma ya ɗan ga yeast infection, shi ma kaɗan, kuma shi ma saboda cikin ne. Bebin cikin ta lafiyarsa ƙalau. Suna dawowa gida ya sake yi mata wanka, ya canza mata pampers, ta yi sallar isha'i. Sannan suka ci abincin da ya tsaya ya siya musu a restaurant. Yana son faɗa mata ɗan wajen Na'ima ya rasu, amma baya son hankalinta ya tashi. Dan sun yi waya da baba daga baya, kuma ya faɗa wa baban bata da lafiya, sai dai bai faɗa masa asalin ciwon nata ba. Baban ya ce masa ba sai ta zo ba, ta yi zamanta kawai, zai faɗa masa bata da lafiya. Haka suka kwanta ba tare da ya faɗa mata ba. Bai ji kyamarta ba, yanda suka saba kwana a haka suka kwanta, kwance akan ƙirjinsa. Can cikin dare ya ji shi sharkaf. Cikin sauri ya tashi, ya kunna bedside lamp. Cike da mamaki yake kallon uban fitsarin da Sara ta lafta, duk da famfas ɗin da yake jikinta. Ga kuma tsutsotsin nan sun fara fitowa. Ya zabga tagumi yana kallon ta tana bacci peacefully, bata ma san abin da yake faruwa ba. Hawaye ne suka gangaro masa na tausayinta. Ya jima yana kallon ta sannan ya sauka daga kan gadon, ya cire boxer ɗinsa don ya jiƙe sharkaf. Bayi ya shiga ya wanke jikinsa, sannan ya dawo ya soma tashinta a hankali. Miƙa ta soma yi, ta ji hannunta ya sauka akan lema. Da sauri ta ware idanunta ta tashi zaune, tana faɗin, "Happiness, fitsarin kwance na yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, ni kam na shiga uku." Tausayi ta bashi sosai. Sai kawai ya sunkuce ta ya kai ta bayin, ya ajiye ta a cikin tub, sannan ya fito ya kwashe zanin gadon, ya kai bayin tare da ɗauko wani ƙaramin towel da ruwa da liquid soap, ya goge katifa sosai, sannan ya saki fanka tare da kwasar zanin gadon, ya shiga bayin da shi ya zuba a cikin bucket, sannan ya isa gare ta. Babu abin da take yi tun da ya ajiye ta sai kuka. "Wallahi tallahi zaki bata min rai, Sara. Kanki faro ko ƙarau. Haba, baki san kukan da nake na tada min hankali ba?" Yana gama faɗin hakan ya shiga cire kayan da ke jikinta. Sosai ya ji tsoro lokacin da ya cire famfas ɗin jikinta. Saboda wayannan jajayen tsutsotsin sun ƙara canza kala. Wasu sun yi kore, wasu yalo yalo, wasu kuma farare. Bai bari ta gani ba ya ajiye famfas ɗin. Sannan ya watsa ruwa ya shiga cuɗa jikinta. Sai da ya gama mata wanka sannan ya dawo da ita ɗakin ya ajiye ta akan gado, inda babu lema, ya saka mata wani famfas ɗin tare da kayan bacci. Sannan ya mayar da ita ɗakin sa ya rufe ta da bargo. Ya dawo nata ɗakin ya wanke kayan tsaf, sannan ya koma ɗakin sa ya kwanta tare da janyo ta jikinsa. Aina'u da ke ɗaki can side ɗin Hajiya tana kallon komai ta tsakiyar tafin hannunta. Bata san lokacin da ta jefi miran da wayar take gefensa ba, sai ji kake tara tsattsatsa. Tafin hannunta ta matsa da ƙarfi. Wannan karan Hel Ufulafu bai bayyana ba. Wannan mummunan halitta ne ya bayyana yana cewa, "Kina da wuta ciki, Aina'u. Duk abin da muka ce za mu yi, za mu yi shi. Shin ba mu cika miki biyu daga ciki ba ne? Raba ya mutu, Abdulhakim ya saki Maryam. Yanzu saura warin da za a tura wa Khalil, kori Abdulhakim daga aiki, mutuwan Nafisa, da kuma mantar da Abdullah da Muhammad Kabir cewa suna da uwa da ƴan uwa a Kaduna. Kar ki ƙara neman mu akan wannan buƙatar, sai dai idan wata buƙatar gare ki." Yana gama faɗin hakan ya ɓace. A jiya zuciya Aina'u ta sauke ta kwanta rub da ciki. Can kuma ta miƙe ta buɗe zip ɗin jakarta, ta ɗauko naɗin wiwi ta saka a baki tare da danna laita ta hau zuƙa. Sai da ta sha murji uku sannan ta kora da kodin kwalba ɗaya, sannan ta faɗi yarab a kan gadon ta hau bacci. Bayan kwana 3, Sam Hajiya bata lura Anti Maryam bata gidan ba, dan tare suka tafi da Mun. Ya Abdulhakim kuwa yayi wani irin zabgewa.
Dan washe garin ranar da ya saki Anti Maryam aka dakatar da shi daga aiki. Hajiya kuma ta kasa tambaye ina Anti Maryam ɗin, duk kuwa da cewa ba ta ganin ta. Wani irin mahaukacin tsoron Aina'u take ji. Idan ta ganta gaban ta faɗuwa yake yi. Nafisa ma haka. Wannan dalilin ne sa ta tattara ta bi mijinta, duk da dama shi ma abin da yake so kenan. Dan dangi sun taso shi a gaba akan ta dawo gidan aurenta. Hajiya na zaune akan kujera ta rasa abin da yake mata daɗi. Ga Laure da ke gefenta wace lokaci bayan lokaci take sa bayan hannu tana share hawaye. Ta yi wani irin mugun rama, hatta a fuskarta sai da ƙasusuwa suka fito. Babu komai a fuskar sai idanu da haƙora ya ƙauƙau. Fitowa Aina'u ta daga ɗakin da Hajiya ta ware mata tana fito. Babu wanda ya iya ɗaga idanu ya kalle ta a cikinsu. Hajiya, ko ki san wannan abin da ke hannuna? Faɗin Aina'u tana kai mazaunanta kan kujera. Hajiya ta ɗago ta kalli hannun nata tana girgiza kai. Sakawa a baki Aina'u tai tare da kunna laita ta kai kan wiwi ɗin. Ta yi masa wani irin zuƙa ta ce, "Wiwi ce." Hajiya ta zaro ido tana yin gum da bakinta. Laure kuwa babu inda baya rawa a jikinta. Ga warin hayakin mara daɗi mai tada hankali, kuma babu wanda ya isa ya tashi a cikinsu. Sai da ta sha naɗi biyu sannan ta kwanta akan tirisita. Ta ɗora ƙafa ɗaya saman kujera tana kallon TV. Can kuma ta juyo ta kalli Laure tana faɗin, "Ke, tashi ki canza min channel zuwa MBC Action." Da sauri Laure ta tashi ta nufi TV ɗin. Daidai lokacin da Khalil ya sallama ya shigo ɗakin. Dan shaidawa Hajiya yana son shi da Sara su tafi India dan a duba masa jikinta. Dan gaba ɗaya result ɗin tasa da ya mata a asibitin bai nuna tana ɗauke da matsalar komai ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, warin wiwi fa nake ji a ɗakin nan. Da sauri Laure da Hajiya suka kalli juna sannan suka kalli Aina'u da ta wani irin ɗaure fuska. Haji, tun kafin ya ƙarasa Hajiya ta yi saurin faɗin. Ni da Allah ka ishe ni da magana, to ni na sha wiwin. Zaro ido Khalil yayi, sai kuma mayar da dubansa zuwa ga Aina'u tare da faɗin. Don ubanki ke ce kike sha mana wiwi ko? A tsawace ta kalle shi tana faɗin. Hajiya ce ta sha, baka ji ta baka amsa ba? Wani wawan mari Khalil ya ɗauke fuska Aina'u da shi, yana faɗin, dan ubanki zo ki bar gidan nan tunda ba gidan ubanki ba ne. To sannu dan masu gida. Wai kai Khalilillah, me yasa baka da kawaici ne a rayuwarka? Kanwar matarka ce fa. Ai ko dan uwata ka raga mata. Gaskiya ka ɗauki haƙi kuma ka bata haƙuri. Faɗin Hajiya rai a ɓace. Nuna Aina'u da ke riƙe da hanci yana faɗin. Wannan ɗin zan ba haƙuri? Ki haƙuri Hajiya, ban taɓa tsallake umarninki ba. Amma yau kamar zan iya abin da kika umarce ni na yi ba. Hajiya, hayaƙi ma ba son sa kike yi ba na sani. Laura kuma ina da tabbacin bata ma taɓa ganin wiwi ba, bare ta kai bakinta. Yarinyar da ke fama da kanta ma ina ta ga lokacin shan wiwi. Na yi imani da Allah ina uce ta sha wannan wiwin. Kuma a yau ɗin nan ko ba yanzu ba sai ta bar gidan nan wallahi. Da ƙarfi Hajiya ta ce, to kuwa za ka yi kafara dan Aina'u babu inda za ta je wallahi. Wiwi dai ni na sha, ga ma sauranta nan. Faɗin Hajiya ta hau waige-waigen inda za ta hango sauran da Aina'u ta yar a falon. Da sauri ta ce, yawwa gashi nan. A tare suka kai jiki, ita ta kai hannu, shi kuma ya kai kafa da nufin ya take guntun, dan kada Hajiya ta kai hannu ma ta ɗauka. Ai Hajiya da sauri kika riga shi ɗauka. Kin ga idan kika kunna kika zuƙa ɗaya a gabansa, wataƙila ya fi gaskata maganar ki. Wani irin shaƙa Khalil ya kai mata yana faɗin, Hajiya zan kashe yarinyar nan, sai dai ni ma a kashe ni. Da sauri Hajiya ta taso ta hauki ciniyar ƙwace hannun Khalil a wuyan Aina'u, da har idanunta sun soma furfutowa. Wallahi idan baka saki wuyan yarinyar nan ba zan tsine maka Ibrahim. Wani irin wurgi da ita yayi, sai da kanta ya bugu da center table ɗin da ke ɗakin, ji kake tara tsatsa ya fashe. Take jini ya hau tsartuwa akan Aina'u, wacce ta sulale ta sume. Hajiya ta ɗora hannu aka tana faɗin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Khalilillah. Da sauri Khalil ya bar ɗakin a zuciye, dan shi ko a jikinsa duk da uban jinin da ya ga Aina'u na zubarwa. Daga nan ma fita ya daga gidan gaba ɗaya saboda cuku-cukun samun fasfot ɗin Sara. Hajiya kuwa tuni ta ruɗe, sai faman kiran sunan Khalil da ya jima da barin gidan take yi. Laure da ke zaune ita ma ko motsi ba ta yi ba. Addu'a kawai take yi a zuciya, Allah ya sa daga suman da ta yi ta wuce barzahu, kowa ya huta. Ruwa Hajiya ta ɗauko a firij ta fasa a fuska Aina'u. A gigishe ta farfaɗo tana zazzaro ido. Can kuma ta tashi da sauri, jini na ɗiga, ta wuce ɗakin da ke mallakinta ta rufo ƙofa. Bata damu da ciwon jikinta ba, ta matsa tafin hannunta da ƙarfi, sai ga Khalilullah ya bayyana a immigration office suna magana da wani. Wani irin zaro ido tai tana faɗin, barin ƙasar, to ai sai ku yi tafiyar in gani. Duk da kuwa na san idan asibitocin duniyar nan za ku zaga, Sara dai ba za ta taɓa samun lafiya ba. Tafin hannun ta kuma matsawa, sai ga wannan mummunar halittar ya bayyana, fuska a ɗaure. Ya ce, to uwar 'yan ƙorafi, menene kuma yanzu? Kallon gefe tai tare da kai hannu ta ɗauki kwalbar turaren da ke kan miro. Ta fasa.
Sannan ta yanki hannunta na dama tare da tsiyaye jinin a fuskar wannan mummunar halittar. Sannan ta duka akan gwiwoyinta ta fara cewa, "Dan tsarkin tsafin Hil Ifulafu, ka taimake ni, kamar yadda Khalil ya zubar min da jini. Ina so shi ma a ɗanɗana masa ɗacin da na ji wajen yin kuka da idansa. Ina so a yau a yi kukan mutuwa a cikin gidan nan, sannan a hana Khalil fita daga ƙasar nan da matarsa. Ba ma ƙasar nan ba. A ɓatar masa da tunanin nema wa matarsa magani ko a wajen Kaduna ne." Ta ƙarasa magana tare da tara kanta da ke tsiyaye jini a tafin hannunta, yayin da mummunan halittar ne saka harshe ya lashe duk wani jini da ke ɗiga a jikinta. Sai da ya gama lashewa sannan ya shiga ɓaɓɓaka mahaukaciyar dariya. Ya turo hannu ya dafa kanta sannan ya ɓace. Limshe idanu tai tana faɗawa bayi, dan ta san ɓacewar tasa na nufin buƙatar ta za ta biya. Khalil yana tsaye ji kamar an kwaɗa masa guduma a ka, yayi saurin dafe kan tare da tsugunawa. "Lafiya Khalilullah?" abokinsa ya faɗa yana saurin dukawa inda yake. Bai ce komai ba, amma ya daɗe yana jin wani irin yiwu a cikin kansa, kafin ya miƙe ba tare da ya ce komai ba ya nufi wajen motarsa. "Ibrahim! Ibrahim!" Abokinsa ya kiransa yana bin bayansa, amma ko sauraronsa bai yi ba ya buɗe motarsa, ya shiga ya ja ya bar gurin. Sai da yi nisa da immigration office, sannan ya soma jin wasai a cikin kansa. Aina uko canza kaya ta tare da yi wa kanta dressing. Sannan ta kunna wiwi ta sha tare da codeine saboda zuciyarta ta yi zafi. Sai da ta zuƙi wiwi ta fesa sannan ta ce, "Na rantse da girman Yesu Almasihu, ba dan tsananin son da nake maka ba, da wannan marin da fasa kan da kai man ba zai tafi a banza ba. Da sai na kashe ka a yau ɗin nan, amma duk da haka, you will pay for it." Nafisa na kicin tana dafa pasta. Kasim na kwance a falo yana kallon TV akan resting chair da ke falon. Yana jiran ta kawo masa abincin, dan tunda suka tashi ba su ci komai ba. "Honey, kin kusa?" Ya faɗa da ƙarfi ta yadda Nafisan za ta ji shi daga kicin. "Soon insha Allah," faɗin Nafisa, tana saka carrot da ta gama yankawa. A gigice ta saki ludayin da ke hannunta, ta buɗe baki za ta yi ihu. Cak bakin ya tsaya a buɗe ba tare da ihun ya fito ba. Jikinta babu inda baya rawa, ga fitsarin tsoro da ke zirarowa daga jikinta, ganin halitta mafi muni a gabanta. Harshe ya fito da shi kamar na maciji ya shaki wuyanta, ya shiga tsotse jinin jikinta, sai da ya tsotse kaf sannan ta faɗi ƙasa ya rab. Shi kuma ya kai hannu ya cire pipe ɗin gas ɗin tare da haɗa gobara a kicin ɗin, sannan ya ɓace ɓat. Da mugun gudu Kasim ya fito daga falon, jin wani irin warin gas na bala'i. Yana tura ƙofar kicin ɗin gas ya yi wani uban tsalle ya bugi fuskarsa. Kankace kwabo, gaba ɗaya gidan ya kama da wuta. Haka gas ɗin nan ya dinga tsalle yana faɗawa gidan maƙota. Kasancewar layi ne na masu kuɗi. Tuni har an kira 'yan kwana-kwana, kuma cikin ƙanƙanin lokaci suka iso suka fara aikinsu. Sai da aka fara cire wutar unguwar gaba ɗaya sannan aka shiga kashe wutar. Mutane 16 ne suka yi mummunar ƙonewa. Daga ciki har da Kasim mijin Nafisa. Gaba ɗaya tun daga kai har tafin ƙafa ya ƙone. Ana taɓa jikinsa fata ke biyowa. Nafisa kuwa tattare da gargajajjen naman ta aka yi, don wasu ma sun manne a jikin tiles da wuƙa aka dinga kankarowa. Babu abin da ke tashi a unguwar sai koke-koken mutane. 'Yan uwan Kasim kamar za su haukace. Wasu suka nufi asibitin da aka kai shi, wasu kuma suna tare da diddigan naman Nafisa. Ya Abdallah suka kira, sai dai nambarsa ba ta shiga don jiya ya bar ƙasar zuwa China. Mayar da aka ala kiran aka yi zuwa gurin Abdulhakim, shi kuma ya kashe wayarsa gaba ɗaya saboda tashin hankalin da yake ciki. Khalilullah da ke driving zai dawo gida wayarsa ta hau ringing, sai da ya fakin saboda baya ɗaga kira idan yana tuƙi, sannan ya ɗauka. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Shi ne abin da ya dinga maimaitawa har ya sauke wayar a kunnensa. Haɗa kai da sitiyari ya wasu zafafan hawaye na zubo masa daga idanu. Ya jima yana hawaye kafin ya yi mota key ya nufi can gidan Kasim ɗin. Tun daga nesa da layin yake hango hayaƙi da ƙauri, duk da an samu nasarar kashe wutar. Fakin ya nufi inda ‘'yan uwan Kasim suke. Maza huɗu ne da mata biyu. Matan sai rusa kuka suke yi, mazan kuma sun yi jigum-jigum suna kallon naman Nafisa. Kai tsaye wajen sauran gawan Nafisa ya yi, ya duka yana kallo, wani irin hawa yana zirarowa daga idonsa. Jikinsa har rawa yake yi tsabar tashin hankali. "Allah ya ji kanki Nafisa, Allah ya sa kina cikin rahamarsa." Yana kawowa ne ya fashe da kuka, ya kai tafin hannunsa yana rufe fuskarsa. Sai da Muktar wan Kasim ya ɗago shi, ya janye shi gefe yana bubbuga kafaɗinsa alamar rarrashi. Khalil ya haɗa kai da bango. Hawaye sun kasa tsayawa daga idonsa. Da ƙyar ya iya controlling kansa ya fito da wayarsa daga aljihu. Ya yi dialing number ya Abdallah. Wayar ba ta shiga, ya kira layin Abdulhakim. Shi kuma switch off. Sai ya mayar da akala kiran zuwa layin Uncle Amiru. Bugu biyu ya ɗaga yana cewa, "Tunda na ga kiran ka na san ba alkhairi zaka faɗa min ba. Don haka nan dai baka kira ka gaishe mu. Balle kuma yanzu da kai aure kana ganin kanmu ɗaya." Allah ya yi wa Nafisa rasuwa ta hanyar gobara. Yanzu haka ina nan gidanta.
Shine abin da Khalil ya faɗa, sannan ya yanke kiran ba tare da ya bari Uncle Amirin ya jire salatin da ya ɗauko ba. A gigice Uncle Amir ya kira sauran 'yan uwansa a waya ya shaida musu. Nan da nan suka haɗu suka yo gidan Hajiya maimakon su wuce can gidan Nafisan kai tsaye. Hajiya na jin sautukan muryoyinsu yayin tahowarsu ta ji gabanta ya faɗi. Dan ta san zuwansu ba alkhairi ba ne. Ɗayan biyu ne, ko dai sun zo neman kuɗi ko kuma tijarar da suka saba yi mata. Babu sallama suka faɗa ɗakin, kasancewar ƙofa a buɗe take, dan Hajiya ba ta kulle ƙofar sashenta idan ba dare ba ne. Bilkisu, ashe abin da ya faru kenan? Allah ya ji kan Nafisa. Oh, duka duka yaushe yarta ta koma, ashe ita ma tana tafi. Da sauri Hajiya ta miƙe tana faɗin, ban gane me kuke faɗa ba. Nafisan ce ta mutu? Nafisa tawa? Kallon kallo aka shiga yi tsakanin su Uncle Amiru. Dan sun ɗauka ta san da mutuwar. Uncle Shamsu ya ce, kenan baki sani ba? Da nan Khalil ya kira Amiru yake faɗa masa gobara ta kama a gidan, duk sun mutu har da mijinta. Hannu Hajiya ta ɗora aka tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta faɗa su uku sannan ta yi ƙasa sumammiya. A sittin Laura ta fita side ɗin Anti Maryam ta shiga bugawa da ƙarfi. Ya Abdulhakim na fitowa ta kamo hannunsa ta dinga jansa har ɗakin Hajiya. Da sauri ya nufa Hajiya yana jijjiga ta yana tambaya ta me ya faru da ita. Uncle Amir ya shaida masa abin da ke faruwa. A gigice so makaranto inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Can kuma ya ciciɓi Hajiya zuwa mota, ya fita daga gidan zuwa asibiti shi da Laure. So Uncle Amiru kuma suka wuce gidan Nafisa. A can asibiti kuwa jinin Hajiya ya yi mugun hawa. Ya Abdulhakim bai bar asibitin ba sai da Hajiya ta farfado, aka saka mata drip da kuma alluran bacci. Bai samu sallar gawa ba, dan yayyafa wa naman ruwa kawai akai saboda yadda ta yi daga-daga. Khalil ne ya ce ba sai Hajiya ta ganta ba, dan ganin naman Nafisan zai iya jefa ta cikin mummunan hali. Ko shi da yake namiji kuma doctor, ba ƙaramin tashin hankali yake ciki ba. Suna dawowa daga makabarta da ya samu halartar mutane da yawa. Dan maza da matan unguwa kowa sai ba da shaida alkhairin Nafisa yake yi. Sosai ta samu shaida mai kyau daga 'yan unguwa da dangin miji. Dan sadakarta har yanzu bata cikin hayyacinta. Wani mugun tashin hankalin suka ƙara tararwa. Gawa Kasim mijin Nafisa da aka dawo da ita daga asibiti. Ya amsa kiran Ubangiji dan ba ƙaramin ƙuna yayi ba. Ya riga ya dahu sosai. Khalil dai ba ƙaramin tashin hankali suka gani ba a wannan ranar. Yayi wani irin zuru-zuru kamar wanda ya shekara yana ciwo. Haka aka ƙara yi wa Kasim sallah bayan an yayyafa masa ruwa. Dan shi ma naman jikinsa sai zagonyewa yake yi. Bayan sun kai shi makwancinsa sun dawo. Suka shiga gidan su Kasim ɗin aka yi wa juna gaisuwar mutuwa, sannan shi da Laure da ya Abdulhakim suka wuce asibiti wajen Hajiya. Duk da kanwarta Antiya Gana da Antiya na suna tare da ita. Gaba ɗaya duk wanda ka kalla tsakanin siya Abdulhakim da Khalil ba wanda bai zama abin tausayi ba. Hajiya kuwa ta farfado, amma ko iya ɗaga idanu ba ta yi. Harshenta ma har ya soma karyewa. Kallo ɗaya Khalil yawa Hajiya ya ji hawaye sun taru a idansa. Ya juya da sauri ya bar ɗakin. Antiya na ta yi wa Laure magana da yare. Akan ta zauna ta tsaya a tsaye kamar 'yan sanda. Zama tai tana kallon Hajiya, hawaye yana zuba a idanta. Hannunta Hajiya ta kamo ta ce, "Laure, da gaske Nafisa ta mutu? Da gaske babu auta ta, Laure?" Sun kuyar da kai Laure tai tana hawaye. Antiya Gana ta ce, "Haba ya Bulki, kullu nafsin za'iqatul maut. Ki daina saka damuwa a ranki. Allah ya fi ki son Nafisa. Na san abin da zafi, amma daurewa zaki. Addu'a ki kawai Nafisa take buƙata a matsayin ki na uwa. BP ɗinki ya hau sosai, idan kina yawan kuka da damuwa ba zai taɓa sauka ba. Dan Allah ya Bulki, ki haƙuri ki saka wa zuciyarki haƙurin rashi." Duk da yaran Kanuri ta yi mata magana, sai kuma ta kalli Laure ta ce, "Je ki kira Khalil zo ya mata allurar bacci." Da sauri Hajiya ta ɗaga mata hannu alamar ba ta so, ta damƙe hannun Laure da ɗaya hannunta. Sara ba ƙaramin wahala ta ci ba, ga yunwa da ke nukurkusa cikinta, amma ko motsi ta kasa. Ji take kamar ana hura mata wuta a jikinta saboda wani irin azabar zafi da take ji. Ta kai gudun esin ɗakin ƙarshe, amma bata daina jin zafin ba. Ta haɗa da warware fanka zuwa nan ba ƙarshe, nan ma kamar ana ƙara hura mata wuta a jikinta take ji. Ta cire kayan jikinta gaba ɗaya, ya rage daga ita sai bara da famfas ɗin da Khalil ya sa mata. Nan ma dai bata ji wani salama ba. Daga ƙarshe dai haka ta cire komai na jikinta ta kwanta flat a ƙasan tile, amma still babu wani salama, sai ma ƙaruwa da zafin yake yi. Ga kuma fitsarin da ya zama mara control yana zubo mata. Dan ba ta sanin lokacin da take jin sa, zubowarsa kawai take ji. Tsutsotsin nan kuwa sun yi face-face a tsakar ɗakin. Da ƙyar ta rarrafa ta faɗa bayi ta dinga kwararawa kanta ruwa a jiki, amma da ruwan ya sauka a jikinta sai ta ji kamar tafasasshen ruwa ne ta kwara a jikinta. Fitowa ta daga bayin ta zauna da bar a ƙasa, tana fashewa da kuka tana sosa jikinta saboda wani mahaukacin ƙaiƙayi da ta soma ji, kamar an watsa mata karara. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku.
Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.